Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Gasar mota mai tsada, Naziru Sarkin Waƙa ya tsokano Rarara. A jiya Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa bidiyon wata mota ƙirar G-Wagon a shafinsa, inda yake bayyana ya sayi ta ne kawai saboda wani masoyinsa Muhammad da aka yi wa gori, saboda an sayi wata mota aka ce mai gidansa ba zai iya siyan ta ba. Wanda hakan ya saka ya siyi wannan da za ta siyi waccan kusan uku da canji a cewarsa, don ya kare wa masoyin nasa mutunci.
Yauwa, ga hadari bai zub da ruwa, ana dai kan masu bemben, sai na gana hau 'yar fakara ana gaishe da niya. Jama'a, wannan ita ake cewa 'yar fakara. Yauwa, saboda tun da za ci mana handmade ce, to duk wanda ya san 'yar fakara, wannan ita ce 'yar fakara. Motoci, in kai ana motoci, wa'annan ne motoci ire-iren su. Ragowar duk abin hawa ne. In ka ana kwanuka, kwano, to irin wannan su ne kwano. Ragowar duk gwangwanaye ne. Tambayi sarkin mota tunda an yi na ƙasa Hausa yanzu. Wato, abin da nake so, da wani lokaci za ku ji na ce an mun gorin BMW ne sai na siyo. To wannan kuwa ba ni aka gori ba. Yawwa, wannan wani fan ɗina zan kare wa mutuncinsa. Ana ta abubuwa, ana ta abubuwa, mun yi shiru kaman girma muka fara yi. To amma in ta zo a kare mutunci za a kare. Wani ya sa ganta a baka, lokacin siyan motoci na bai ba. To kuma zan siya in Allah ya yarda. In na zo siya sai a ga kuma wanne zan siya. In Allah ya amince, muna roƙon Allah rahamarsa. Wato Muhammad, something Muhammad Suleiman, na hau sai na ga an sa wata mota sai ake masa gori. Ana gaya masa kaman tafi ƙarfi na, shi kuma hankalinsa ya tashi dai bai, abin da ya burge ni bai zagi ko wani abu ba. Sai ni kuma na alƙawarin kare masa mutuncinsa, kuma Allah ya ban dama. To Muhammad, wannan sun ma tambayoyi tara, amma zan ba da amsa uku. Na ɗaya dai Muhammad, wannan ka tambaya, tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, don ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai waccan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba, za ta sai waccan uku. Muhammad, na ɗaya kenan. Na biyu Muhammad, an ce maka an wuce ni, an ma wuce ni. Ƙarya ne Muhammad, ƙarya ne. Babu, girma muka yi, girma ne ya zo. Amma ko kwana ba a shawo ba Muhammad, balle a kalle ni. A hangonin ma ba ma a shawo kwanar da za a hango ni balle a zo a wuce ni. Wannan kuma lokaci ne zai faɗa Muhammad. Na ukun da zan gaya wa Muhammad shi ne, an ce maka ba mu da gwamnati, to ka gaya musu Muhammad muna da Allah. Tabbas ba mu da gwamnati, muna da Allah, amma muna da jama'ar Allah. Ina son amfani da wannan damar in gaya wa matasa da suke harkar social media, ku yi haƙuri, ku tsaya ku nemi stardom mai kyau na gaske, wanda duk inda aka gan ku za a girmama ku. Duk inda mutum ya fito ya ce ina son ka, za ka ga da gaske yake. Saboda me? Ku dinga bari 'yan siyasa suna mai da ku karnuka. Ana amfani da ku a ci mutuncin wancan, a ci mutuncin wancan, ba shi ba ne ba. Ku duba da akwai a cikin wanda suke harkar media, musamman TikTokers, abin ya fi zafi a ciki yanzu. Akwai wanda suke harkar, bari in ɗan kama ma sunaye. In ka zo ɓangaren yaran nan da suke comedy, ga su nan kala-kala, sunayensu ne ba ma lallai in kama ba, amma in na faɗi kalar yadda suke abun, kai da ka gani ka, yanzu akwai irin yaran nan masu harkar soja, soja, abubuwa, ko su kansu sojojin da kansu na ga suna musu comment, suna dariya. Kaga yaro ya ɗauko wa kansa abin da duk inda ya shiga ba za a zage shi ba. Amma kai ka zo ka zauna ka ce kai wai kai za ka dinga kawo labaran ƙarya da wato in labaran za ka kawo irin su yaran nan Abis Fulani.
Wallahi ba wai wani abu ba ko wani abu. Wannan irin su Abis Fulani, su Ali Suwaga nan, su ga su nan muna da 'yan jaridu kala-kala, su Sultan da waye da sauransu. Ga su nan ko da yaushe zama muke yi, ba komai muke duba ba me suka kawo. Ko BBC sai in daɗe ni ban shiga ba, amma zan je in ga me suke bayani. Za su yi ma bayani dalla-dalla su a magana in ba ka da lokacin ka tsaya ka karanta rubutu. Kuma ni na fi jin daɗin labaransu, duk da wani lokacin ba a ce ba kuskure ba, amma kan ai kuskuren aiki ne. Wato ku ɗauka cewar duk inda aka sa ku a gaba ake amfani da ku, ana fa ciwo iyayenku mutunci ne in ba ku sani ba. In kai ka ga an ɗau wani abu a baka, ka je ka ci mutuncin wani. Babu inda addinin musulunci ya baka damar ka ajiye wani ka ci mutuncinsa. Babu. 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 In dai za ka kafe kai ko zagin ka mutum ya yi, in ka san ba za ka iya haƙuri ba, to tafi ka nemi hukuma. Dan garin rama sai ka rama abin da ya fi, kuma ba wanda za ka zaga ka zo ka wuce shi. Duk duniya ba wanda ka isa ka ci mutuncinsa kuma ka wuce shi, wallahi duk lalacewarsa. Kuna cin mutuncin kuma kullum kuna yin baya. Babu, ba wai tsoro ba ne, shiru akai. Babu, ba ɗabi'a ba ce, ba karatu ba ne, jahilci ne tsagwaransa. Ka zo ka tara mutane ka ce su je su ci mutuncin wani ko su zagi wani. Me zai kawo ma a duniya? Babu. Influence da in Allah ya baka, ko kana tare da gwamnati ko baka tare da shi, kana tare da mutanen arziki, kawai ka gama rayuwarka. Kuɗi za su ta zuwa from nowhere. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Wannan dai da kuka ganta za ta zauna a baƙarta. Yawwa, saboda ba lokacin yin mota ta ba ne ba. In na tashi siyan motocin kuma sai a gani. Allah ya ba mu masu zafi ake cewa ko? To mun gode da Muhammad, ka kwantar da hankalinka kuma ka ci gaba da zama nagari. Insha Allah, na gode.
Wannan batu na Naziru ya tada ƙura ba kaɗan ba, domin kuwa kai tsaye aka zargi ba da kowa yake ba, face da Rarara, wanda ya sayi mota ƙira Abata a bayan bikinsa, wanda wasu ke cewa ta kai miliyan 800 a wancan lokacin, wanda daga bisani kuma masana mota suka tabbatar da bata kai haka ba. Amma dai mai tsada ce da ta haura miliyan 200 zuwa miliyan 300. Tun jiya ake ta musu da cece kuce akan kuɗin wayannan motoci, inda wasu ke cewa ƙarya Nazirin yake, G-Wagon ba za ta sayi Abata uku ba. Wasu ma na cewa bata kai kuɗin Abata ɗin ba, da masu cewa fariya ce kawai Nazirin ya dan gasa da Rarara da sauransu. Sai dai abin da mutane ba su sani ba shine farashin mota fa ya bambanta, musamman wayannan manyan motoci, domin akwai bambancin shekara, akwai kuma original, akwai upgrade, akwai copy da sauransu. Wanda idan kai tsaye ka ce G-Wagon ta fi Abata, za a so a ga G-Wagon ɗin a kuma san shekararta, 2020 ce zuwa ƙasa ko kuma sama. Wannan fitaccen mabucin TikTok ɗin nan mai suna Ɗan Alle, wanda ba abin da yake wallafawa a shafinsa na TikTok sai bayani akan motoci da abin da ya shafe su. Ya yi sharhi kan wannan batu, inda ya bayyana in dai motar Naziru ta yi daidai da hasashensa, to tabbas za ta yi miliyan 500 zuwa sama, in ko sakance miliyan 300 zuwa sama.
Yauwa. Ga hadari bai zub da ruwa, ana dai kan masa sai na gana hau yar fakara.
Kai, wato jama'a, sarkin fa sarki ne. Kar ku gani da gidashi yau da sassafen da na tashi na ga wani bidiyo, sarkin waƙa yayi rashin mutunci, ya tabbatar da cewa sarkin sarkin ne. Shi yasa ni ma na zo in jaddada muku, tabbas sarkin sarki ne. Kun san me aka baro? Ban ga cikin motar nan ba, ban ga injin ta ba, ko ban ga bayan ta ba, ban ganta gaba ɗaya, ban tabbatar wace mota ba ce. Amma daga gani wannan motar na san daga tsakanin ina jin 2022 zuwa 2023 24 G63 ce. Wannan motar da kuke gani Marsandi ce G-Wagon, wanda ina jin daga 2019 ma zuwa 2023, wanda nake tunanin wannan babbar su ce. Ina jin idan zaka importing, in zaka shigo da used one wadda aka yi amfani da ita, sai ka baya da kan naira miliyan 300 zuwa kan naira miliyan 500. Idan kuma sabuwa sarkin waƙa ya bare ta a leda, da banga cikin ta, banga irin injin da ta zo da shi ba, sai ta kai daga kan naira miliyan 500 zuwa abin da ya kai naira miliyan 700. Idan dai 2019 ce zuwa 2024, sai ta kai wannan kuɗin. Wannan motar da kuke gani, idan dai yadda nake tunanin haka ne, 2022 ce zuwa 2024. Wannan motar tana zuwa da 4.4 liter twin turbocharged V8 wanda yake bada ƙarfin doki guda 570. Ya salamu lahi.
Haki jama'a, take ba da newton meters of torque guda 300, a take ba da newton meters of torque guda 880. Sannan wannan motar da kuke gani, ba ƙarya, cizo ce. Ba na tunanin ma inda akwai su a Kano suna da yawa. Ba ƙarya, sarkin sarki ne. Ɗaya kuma da yake faɗa, wannan za ta iya siyan ta biyu ko ma sama da haka. Sarkin waƙa fa gaskiya ya fa. Wacce motar da yake faɗa, ina tunanin in na faɗa daidai, a motar shugaban ƙasar mawaƙa ce, a Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda shi kuma a Avatar ce, Avatar 12, wanda kamfanin Huawei ne suke yin ta. Wannan motar ina tunanin farashin ta yana farawa da kan a ina jin dala 40,000, dala 46,000, wanda kimanin a naira yake kaiwa miliyan 70 haka. Wanda wannan motar take da ƙarfin doki guda ina jin 480, take top speed din a kilomita 220. To gaskiya sarkin waƙa yayi daidai abin da ya faɗa.
Ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, dan ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai wancan kaman guda uku da canji.
Wannan motar ba ƙarya, kuma Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya riko, Allah ya sa a kashe lafiya. Kai jama'a, a'a, aka ce wani dan halak ake yi. To ba ƙarya, ci gaba da gashi.
A ɓangaren Rarara, jama'a su ɗan sarki Kilishi da Yusufin sarki sun fara fitowa suna maiwa da sarkin waƙan martani. Inda duba da farashin mota da sarkin mota ya ba da a farashinsa, ya nuna G-Wagon ɗin ma bata kai Abata ɗin ba. Amma in aka yi duba da wancan bayanin nawa na baya, cewa mota shekararta da sabuntarta shine farashinta, to farashin mai siyarwa ba abin kamawa ba ne, domin ya danganta da wacce take hannunsa. Amma in kuka duba Google, maganar ɗan Alle ta fi zama akan hanya.
Ba za ka kira Naziru Sarkin Waƙa ƙaramin yaro ba, amma ko shakka babu daga cikin ɗabi'unsa da halayyarsa suna nuna tsagwaron yarinta ne da zunzurutun ƙuruciya zalla. Ina mamaki yadda Allah zai maka ni'ima, ya zaɓo ka a cikin mutane, ya maka wadata da arziki. Wannan babbar falala ce wadda ba kowa Allah ke ba, amma ka rasa hanyar da zaka bi ka gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa wannan ni'imar da ya maka, sai ta hanyar yin fariya, nuna gadara da nuna isa da ɗagawa da girman kai da jin izza da nuna kafi wasu. Wannan kuskure ne babba kake aikata wa kanka, Naziru Sarkin Waƙa. Ina yin wannan maganan ne bisa dalilai da yawa. Daga cikin dalilan akwai wannan maganar da Naziru Sarkin Waƙa yake.
Tambayi sarkin mota in ba ƙarya ne ba ko ba mistake ne ba, dan ba zan yi ƙaryar ba. Wannan za ta sai wancan kaman guda uku da canji. Ko ba ta canji ba, za ta sai wancan uku. Muhammad.
Wato abin da zan iya faɗa dangane da wannan bidiyon na fariya cewa motar da ka siya ɗin nan G-Wagon 550 ta fita Dauda Kahutu Rarara ko za ta siya tasa wajen so uku har da canji ma. Na farko ka ce a tambayi sarkin motar ƙasar Hausa, ba ma buƙatar sai mun je mun tambaye shi, duk da cewa ban san mota ba, amma ina iya kafa hujja da wannan bidiyon na shi sarkin mota. Wani lokaci wannan screenshot ne na ɗan ɗauko muku ga abin da shi sarkin mota ya kafe nan. Na farko ya kafe ita wannan G-Wagon ɗin irin wadda shi Naziru Sarkin Waƙa yake ikirarin cewa za ta sai ta Dauda Kahutu Rarara so uku. Gashi nan ya kafe ta, shine kuke ganin sa, sannan kuma ya kafe kuɗinta naira miliyan 75. Ga kuma lambar wayar sanan a jikin wannan postin ɗin, wanda yake da buƙatar sanin kuɗin motar Naziru Sarkin Waƙa ya take tabbatarwa daga kunnen sarkin mota, zai iya ɗaukar wannan lambar ya kira shi. Abu na biyu, ga da sam sarkin mota ɗin nan ya kafe irin motar da Dauda Kahutu Rarara yake hawa, wadda Naziru yake kirarin cewa tasa ɗin nan za ta sai ta Dauda Kahutu Rarara kamar so uku da canji. Gashi nan ya kafe ta da kuma kuɗinta. Shi ma za ku iya ɗauka ku kira sarkin mota domin ya gaya muku gaskiyar farashinta, naira miliyan 3 ya ɗaura. To ta wace ce za ta sai ta wani so uku saboda Allah jama'a? Sannan abin da Naziru Sarkin Waƙa ya gaza fahimta, Dauda Kahutu Rarara bai sai mota dan ya nuna maka kai Naziru cewa ya sai mota ba, bai sai mota dan ya wani fariya ba. Hasali ma lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya sai motar nan, yara ne suka fara ɗauko ta suna shelantawa cewa gashi ya sai mota. Sakamakon kai yadda kake ɗaukar kanka da kanka kake bidiyo, kake ɗaukar motar, kake fariya da bakinka da kanka cewa gashi ka sai mota, har kana gadara kana nuna fifiko a kanta. Sannan Dauda Kahutu Rarara ya ga mota ne ta burge shi, ya yi sha'awar ta, ya sa kuɗinsa ya sai motarsa. Kai kuma ka siya mota ne dan kai gasa da gadara da Rarara. Ka siya mota ne dan ka nuna da Rarara cewa ka fi shi wani abu, wanda duniya ta san cewa ƙarya ne. Har yau Dauda Kahutu Rararan nan yana kyautar mota, ya ba da kyautar motoci. Mutum nawa ka ba kyautar mota, Naziru Sarkin Waƙa?
Mutum nawa ka ba kyautar mota a cikin arzikin da kake fariya da gadara da shi cewa Allah ya maka? Kuma maimakon yin gasar mota ko gida ko sutura da Dauda Kahutu Rarara, me yasa ka zaɓi kai gasar iya waɗannan abubuwan da kai kaɗai za su amfana Dauda Kahutu Rarara? Me yasa ka zaɓi kai gasar iya waɗannan abubuwan? Ai akwai abubuwa da dama na alheri da Dauda Kahutu Rarara yake yi wa al'umma, wanda ko ajiyan nan na gan shi a jihar Katsina ya raba taki wa wajen mutum 2,000. Kowa yana ganin yadda yake raba abinci wa talakawa, yadda yake raba kuɗi wa talakawa. Me yasa ba kai gasar irin waɗannan abubuwan ba idan da gaske gasa kake da Dauda Kahutu Rarara? Me yasa baka gasar irin alherin da yake wa jama'a ba? Me yasa baka gasar irin alherin da yake wa al'umma ba? Me yasa baka ji kyashi da gasar cewa bari kai irin abin da Dauda Kahutu Rarara yake yi ba? Sai gasar mota da gida da riga, wanda kai kaɗai za su amfana, ba za su amfanar da waninka ba. Saboda haka wannan abin da kake yi da kace ka sai mota ne ma saboda an yi wani fan ɗinka gori, ai baka burge ba. Da kamata ya da ka sai mota sai ka ba fan ɗin naka kyauta, dan shi aka yi gori kuma dan shi ka sai motar. Dan shi ka ce ka sai mota sai ka damƙa masa ita kyauta. Wanda na tabbata in Rararan ne, wallahi in ya sai ta saboda wani kyautar da
Jama'a, da Allah kuma tagin ɗin shugaban 'yan hasara na duniya a wannan bidiyon. Shugaban 'yan hasara da ya taba siyan iPhone 13 ya zo ya tsayar da ita yana cewa babu wanda ya siye ta. Wallahi wani mawaƙi a arewacin Najeriya da ya tashi iPhone 13 nan sai da ya rabar da tafi nawa, amma shi bai iya bayar da kuɗi ba. Ku yi mun tagin ɗin shugaban 'yan hasara da ya aro mota a Nijar shekaran jiya. Ya kuma zo ya wallafa ta a pejinsa, yake ikirarin cewa shi fa wannan motar ta ninka ta wani mawaƙi a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Hawa mota ai ba shine rayuwa ba. Ni abin da nake so in fahimta guda ɗaya nan shine, shi wannan shugaban 'yan hasadar ya faɗa mana mutum ɗaya a arewacin Najeriya da ya taɓa taimako, ko kuma ya faɗa mana mutum na farko a arewacin Najeriya da ya taɓa sawa ya ci zaɓe. Allah ya bashi dama ya ara mai lokaci yasa ya ci zaɓe. Ina so wannan shugaban 'yan hasadar na duk duniya ya faɗa mana cewa gidaje nawa ya taɓa rabawa yaransa. Ina so wannan shugaban 'yan hasadar ya faɗa mana cewa mashina nawa ya taɓa bayarwa kyauta saboda yaransa. Har gobe yaransa kuka suke yi, har jibi yaransa kuka yake yi. Yaransa suna cikin damuwa da tashin hankali, kullum suna fama da gwaggwara kansu kamar masu tallan daddawa a kansu. Sun yi ba ƙida irin taka sun ɗora. Za ka tafi gari ka je kai aiki kai performance ka samu kuɗi, amma baka iya tafiya da kuɗi ba. Kai kai kaɗai kake tafiya, baka zuwa da kowa. Mun sha kilashin da shi, amma ba maganin shi da kowa, shi kaɗai yake zuwa. Amma shi wancan mawaƙin fa duk lokacin da ya tashi zai waƙa ko performance sai an ba da kuɗin yaran da suke promoting music ɗin. Iya kamar aka bari sun samu income ta ɓangaren sa. Mutum dubu nawa ne suke cin abinci a ƙarƙashin mutumin da ya zama shugaban ƙasar mawaƙan Najeriya gabaki ɗaya? Kai mutum nawa ne a ƙarƙashin ka? Motar da za ka hau kai kai kaɗai? Shi ba wannan ya tashi tafiya gari zai yi aikin waƙa, gari guda yake tafiya, kuma kowa sai ya amfana. To kaga irin wannan arzikin ake nema. Allah ya baka arzikin da zaka bayar, ba Allah ya baka arzikin da zaka ɓoye ka tushe ba. Motar da ka aro a Nijar, to labari ya zo. Hassada da kake a cikin zuciyarka, kana da karatun Qur'ani, ka san menene illan mai hassada. To in zaka gyara ka gyara. Kuma waɗannan tambayoyi da na yi maka ina buƙatar amsa. Shugaban 'yan hassada na duk duniya, shugaban masu gwaggwara na duk duniya, shugaban da bai taɓa iya wata waƙa ba, shugaban da an fika waƙar sarauta, an fika ta siyasa, an fika cin magaci, an fika taimakon al'umma, an fika wahaltawa al'umma, an fika taimakawa talaka, amma baka da aiki siyasa da. To wannan hasada ta taka dai ba mu san ina za ta je ba. Da Allah ku mun tagin ɗinsa a bidiyon nan. Yawwa, saboda muna so ya sauke wannan gwagwaran nashi. Yanzu ba shine shugaban ƙasar mawaka ba. Shugaban ƙasar mawakan duk duniya na ƙasar Hausa yana nan yana baza capacity, shine siyasa, shine waye, duk wata waƙa da kasan za a iya yin ta yakan iya busa ta, kuma Allah ya taimake shi wakan nan ta karɓu. Wani abin Allah yana yi wa bawa ne dalilin farantawa wani da kake yi a rayuwarka. Amma shi wannan shugaban 'yan hasadan, wannan shugaban 'yan hasadan, to abokanansa ma baya kyautata wa barantana wasu. Yaransa in ma za ku watse ku watse, ku tafi gidan shugaban ƙasar mawaka, shine mai taimako, mai iya wahaltawa al'umma, zai je ya samu kuɗinsa ba tare da kasan ya samu ya zo ya baka. Idan irin wannan zuciyar da ke nema da zan taimaki mutane, amma bana fatan Allah ya ban arzikin da ba zan iya taimakon mutane ba gaskiya.
Sai dai wasu na ganin lokacin gasa da fariya fa ya wuce, domin talakawa suna ƙoshe ne masu kuɗi ke burge su da kayan ƙawa da ba samun su za su yi ba. A fara taimaka musu ci su ƙoshi tukunna kafin su samu ƙarfin musun wane ne ya fi wane. Wanda a nan Rarara ya ciri tuta wajen rabon tallafi da yake ga talakawa da sauran abubuwa na jin ƙai.